Ibada ga Allah ta shiga cikin me? Sha'airullah. Shi yasa Allah ya ja'alna halakum min sha'airillah lakum fiha khair, suratul Hajj. Raquma mun sanya muku su cikin kayan addinin Allah, cikin alamomi na addinin Allah, kuna da alkhairi a cikin su. Yace zalika wa man an fahimta ma'ana a girmama su, a yi ibada yadda Allah ya ce. Wala shahr haram, ko watan mai alfarma cikin watanni, wanda ya ce min ha arba'atun hurum, iddata shuhuri inda Allah 10 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihi anfusakum. Adadin watanni a wurin Allah guda 12 ne, cikinsu akwai wasu huɗu masu alfarma, su ne Zulqa'ada, Zulhijja, Muharram da mi Rajab, su ne watanni masu alfarma. Yace fala tazlimu fihin anfusakum, kada ku zalunci kawun a cikin su. Malamai suka ce ana kada ku yaki cikin su. To sai wa shahr haram bi ma'ana la tuhillu ash-shahr al-haram, kada ku halatta ke doka ta wannan wata mai alfarma ko daga cikin su, kada ku keta alfarmarsu. Menene keta alfarmarsu? Yin yaƙi a cikin su, kamar yadda su Larabawan jahiliya suka kasance suna yi, suna jin ta girmama wayannan watanni, ba a yaƙi a cikin su. To amma da addinin nasu ya lalace, suka koma mushrikai. Duk da haka suna ƙoƙarin su kiyaye dokan, amma tun da shaidan ya shigo ya raba su da addini, ya raba su da Allah, sai su sa dubara da wata hikima ta banza, sai su ce to idan watan nan, idan yaƙi ya kama wani, wasu sun ja su faɗa, sai ya dace cikin watan Zulqa'ada ne, sai su ce to yanzu ba Zulqa'ada ba ne, mun yau aro mu ɗauke shi Jumada Ula, Jumada Ula ne, sai su mai da shi wai Jumada Ula. To sai su yaƙi su gama. Idan Jumada Ula zai su ce to yanzu ne Zulqa'ada, ba za mu yaƙi a wannan watan ba, an yi aro, kamar yadda wasu masu biki suke yi ko idan wani aka yi mishi haihuwa, wai akwai wata guda mai ciki kuma, sai a ce a sai wata haihu. Akwai halin yin ragon yanka ragon suna, wai saboda taron biki da za a yi a shi shinkafa da sauransu, wai a bari har ɗayan ta haihu sai a haɗa gaba ɗaya a yi. Wasu ma na ƙauye sai kuma sai su ɗaga su ce a bari sai kaka, ana cikin noma yanzu. Kaga wai sai a ɗaga, kuma akwai halin yanzu. Abu ne mai sauƙi, akwai dabba yanka a yanka, to babu wani sati an samu a yi, in ba a samu sai wani sati. To irin shine misali sai suke yi, sai su ɗauki watan wanda wata shine Allah ya ce yuhillunahu aman wa yuharrimuhu aman liwadi'u iddata ma harrama Allah fa yuhillu ma harrama Allah, dan su taka doka abin da Allah ya haramta. Sai Allah ya ce zuyina lahum su'u amali, an ƙawata musu miyagun ayyukansu. To shine nan Allah yake hani kada a halatta keta alhorma ta wata mai alhorma da ya sauka a jikinsa. Amma a cikin musulunci akwai abin da aka halatta a cikin wayannan watanni ko ash-shahrul haram bi shahril haram wal hurmatu qisas. Sai ce mi wa man i'tada alaikum fa'tadu alaihi bimithli ma i'tada alaikum. Dokan da aka sa kada a yaƙi a cikin watannin nan, kada wasu kafirai su laɓe da wannan dama su ce mu ƙyale su sai watan nan ya kama, ai an hana su yaƙi a ciki, mu kai musu hari cikin shi mu gani, kaga shikenan mu ci banza. To sai Allah ya ce duk wanda ya kawo muku hari cikin wannan watanni ku kai mai hari. Wal hurumatu qisas, ai wannan watanni masu alhurma akwai ramo gayya a ciki, kada ku fara yaƙi a ciki. Amma in wani ya kawo muku, faman ya tada alaikum, duk wanda ya ƙetare muku iyaka, fa'atadu alaihi, shi ma ku ƙetare masa iyaka. Ai jiki bai fi jiki ba, ko ba haka ba? Rayuwa ce da rayuwa, ko su suna da rayuwa, don haka ba za a ba su su sha ba. Allah ya sa mu dace. To wannan ba keta alfarma wata ba ne, Allah ya yi rangwame a wannan, kamar yadda Allah ya yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam rangwame a cikin wannan ɗaya daga cikin wannan watanni.
Lokacin da ya je cin Makka, sai ya dace cikin watannin ne. Sai aka ce an ba shi dama, an ba shi wasu awanni, wasu awanni aka cire, aka ce an halatta mai wanda ya gitta mashi ya gama da shi. To su ma suna su ci wannan alhorma, su yi abin da suka ga dama, sai Allah ya ɗaga mashi. Da ya gama sai ya ce to ni ma Allah ne ya halatta mini awa kaza na wuni, saboda haka kawai wani ya zo ya ce ai annabi ya yaƙi a cikin wannan lokaci, ni ne Allah ya ba dama, kawai wani ya zo ya keta wannan dama, ba wanda ya rage wanda za a yi wannan alfarma. An fahimta ko? Don haka dokar nan tana da ƙarfi. Shi ko Allah shi ke da hukunci, yana da dama ya canza abin da ya ga dama, ko ba haka ba? Yamhu Allahu ma yasha wa yuthbit wa indahu ummul kitab. Allah ya dace. Walal hadaya, ko hadaya ita ma kada ku halatta ta, ma'ana kada ku gitta ma hadaya idan ga mai hadaya. Duk wanda zai je aikin haji yana da dama ya hadaya shi ya tafi da ita. To Allah ya ce kada a halatta keta mata ita ma, kada a ga hadaya ta wani ya daure ta ko ya koro tana tafiya da ita, a yi mai ta'addanci, a tare shi, a ƙwace, a yanka, a canye ko a sayar. Wannan ta'addanci Allah ya haramta shi. Don haka dama tana cikin sha'airullah wanda ake son a girmama. To kada ku halatta keta alhurman ita ma hadaya din. Allah ya ce walal qala'id, ko rataya, wato alamomin da ake mai ita hadayan, a samu wani takalmi sai a ɗaura mata, a jefa mata a baya, ko a ɗan yi wani alama wanda za a gane ce eh wannan raƙuma ta hadaya ce, wannan sanuwa ko sa na hadaya ne, wannan rago ko tunkiya ko bunsuru ko akuya wannan na hadaya ne. To ana sa musu alama idan aka riga aka tabbatar da na hadaya ne. To kada wani ya gitta ma wannan dabba ya halatta keta alhormanta. Dama Allah ya ce a girmama su ko? Wala amin bait haram, ko kuma waɗanda ke tunkara ga ɗakin Allah mai alhorma. Suwa kenan? Suwa yake fuskantar ɗakin Allah mai alhorma? Shine hajjaj, wato ma'aikata masu niyyar aikin hajji. Dama kalmar alhaj ma'anar alqasid li baitillahi alharam, wanda ya tunkari zuwa ɗakin Allah mai alhorma shine ake ce ma alhaj, mai nufin zuwa ɗakin Allah. Eh, shi kenan wanda yake ɗauke da niyyar zuwa, ya tashi ya kama hanya, ya gama ya zama alhaj. In ya gama fa ya zama Aliyu ko Musa ko Ibrahim, ko ba haka ba, ko ɗan kaza ɗan kaza ɗan kaza, sunan shi ya dawo yadda yake. Kada ya zo ya kato sai an ce alhaj. A ka gama hajji, Allah ga wata mala, ka gama hajji. Wanda ya shiga sallah me ake ce mashi? Almusalli. Wanda yake azumi fa? As-sa'im. In ya gama fa shikenan ya koma Kabiru ko? Sunan shi ya dawo yake. To haka na aikin hajji yake. To amma dai ya zama al'ada aka riƙe shi. To kiran wannan suna ya zama mi? Assignment. Ya zama bid'a ko ya zama sunna? Al'ada ce. Allah ya samu dace. Wala amin albayt alharam, ko masu tunkarar ɗakin Allah mai alhorma eta musu. Wanda duk ya tunkaro ɗakin Allah zai je hajji ko zai je umra, to kada ku halatta keta mishi alhorma. Shi ma ana son a girmama shi, a ba shi dama ya je ya aikin hajji. Kada wani ya yadda ya shiga tsakanin bawa da Allah, tsakanin bawa da zuwa ɗakin Allah. Shine wannan doka, ita ce wannan doka Allah subhanahu wataala ya sanya wa masu imani. Wasu malamai sun wala aminal baitul haram, wasu suka ce akwai wani mutum da ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam da daɗin baki, ya yi alƙawalin karɓar musulunci, ya nuna cewa shi yana da matsayi ga jama'arsa, inda zai je ya kira su ya nuna shi ma ya yarda da musulunci za su bi shi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ba shi dama. Sai da ya wuce, Allah ya sanar da annabinsa cewa mayaudari ne. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masahabbansa, ya taho muku da huska Ta munafici ya kuma juya da ƙeya ta yaudara. Aka tashi aka bi shi ina ya wuce, ya je ma ya cimma wasu dabbobi ya wuce da su. Kaga ya nuna ya ƙara me ya bayyana. To shine ana neman shi, ana neman shi, sai wata rana da aka zo ɗakin Allah wurin hajji ko umra, sai gashi ci yawwa gawa ne ko haɗam ake ce mashi, manzo Allah gawa ne wanda ya yi wannan yaudara gashi. Sai ce ina, ai yanzu ya riga ya shirin zuwa ɗakin Allah, ya zama cikin mi aminal baital haram, ya zan cikin waɗanda suka tunkaro ɗakin Allah mai alfarma. Sai suka ce manzo Allah ce gashi na ya koro hadaya. Suka ce manzo Allah mu wannan abu mun saba ya shiga jahiliya, idan mutum tabkata asa in yana son ya je ya ci kasuwan hajji sai ya taho da hadayar shi dan a raga mai saboda ɗakin Allah. Ya ce ina, ba dai ya zo da haka ba. Sai Allah ya saukar da aya, wala aminal bait haram, duk wanda ya tunkaro ɗakin Allah mai alharma ka a gitta mashi. Don haka ko mutum ya ga wanda ya kashe uban shi akan zalunci, bai da dama ya ce zai ɗauki fansa, ko wanda ya ƙwace mai mata, ko ya barzanci, ko ya ba shi kashi, ko ya mai sata ya gudu. Duk lahin da mutum ya yi kuka haɗu wurin, baka da dama ka ce yawwa Allah ya kama ka, sai ce yawwa Allah ya kare ni. Wala aminal baital haram, kada ku ƙetare iyaka ga wanda ya tunkaro ɗakin Allah mai alfarma da sauran lai. Wannan dai duk kowane hali dai an hana a gitta mashi. Shi yasa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je Hudaybiya zai je umra, kafirai suka tare shi nan, sun saba ma ƙa'ida, sun saba ma al'adar ko al'adar su ta jahiliya, ba a taba wanda ya zo aikin hajji ko kafin musulunci ya zo suna akan wannan doka. Wala aminal baital haram, sai ce mi yabtaguna fadlan min rabbihim, wanda suka tunkaro ɗakin Allah suna neman wato falalat daga Allah subhanahu wa ta'ala wa ridwana da yardansa, kada ku taɓa su. Wa iza halaltum, sai Allah ya ce to idan kuka warware daga hajji da niyya ko umra da kuka ɗauko niyya ko kai ƙarshe ku warware daga wannan kun ba aiki nan, fasdadu, to ku yi farauta. Wannan umarni na halacci ake rashi, amru ibaha, umarni ne na halacci. Yana daga cikin hanyoyin da ake gano umarni da ba na wajibi ba a cikin nassin Qur'ani ko hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam. In aka haramta abu wani lokaci, sai lokacin ya ƙare, sai aka ce to yanzu ku yi shi. To yanzu wannan umarni na menene? Na halacci. Dama abun halas ne, sai aka haramta shi saboda wani lalura. To lalurar sai ta wuce, yanzu ya dawo halas. Idan aka ko da umarni ya zo daga Qur'ani ko daga hadisi akan ayi wannan abin, to wannan sai a yi amru ibahatin, umarni ne na halacci, wato an mai da shi yadda yake da. Da matsayin farauta ne farilla ko haramun ko makaruhi ko mustahabi ko halas jaiz, asalin abun halal ne. To da aka zo wanda je niyya harama da aiki hajji ko umra aka ce an haramta mashi, to idan ya gama ta dawo mi ta dawo halas. Sai aka ce wa idza halaltum, idan kuka warware daga hajji ko umra, fasdadu, ku yi farauta. Wannan amrun ne bi said, umarni ne Allah ya da ayi farauta. To sai ka ce ai tunda al'amru ya qatadil wujub, ga kada ta usulul fiqh, umarni daga Allah yana nuna mi wajibi ne, umarni daga manzo Allah ya nuna mi wajibi ne. To wannan wajabci ana gano ba wajabci ba ne umarnin idan ya zama ta irin wannan siga. Allah ya samu dace. Sai Allah ya ce wala yajrimannakum shana'anu qaumin, kada kyamar wasu mutane ko ƙiyayya da su ta ɗauke ku, an saddukum anil masjidil haram, dan sun tare ku daga masallacin nan mai alhorma. A wani lokaci aka tare Annabi sallallahu alaihi wasallam? Humul ladzina kafaru wa saddukum anil masjidil harami wal hadiya ma'kufan an yabluga mahilla. Su ne dai mushrika Suka kafirce ma Allah, suka tare ku daga masallaci mai alhorma, hadda hadayar da kuke tare da ita, kuna ɗauke da hadaya, suka hana hadayar ta kai inda za a yanka ta. To su ɗin ne da suka yi wannan, idan kuka samu dama ku kuka mallaki wannan wuri, kada ku ga wani cikinsu ya taso zai zo ɗakin Allah ya yi hajji ko umra, ce za ku yi mi, kuma za ku rama, za ku ɗau fansa, ko kuma ku haɗu da shi wani wuri yana neman wani abu na haƙƙin shi daga hannunku, ce ai da shi aka hana annabin Allah isa ɗakin Ka'aba, don haka mu ko ba za mu taɓa yi mishi adalci ba. Sai ce a'a, wala yajrimannakum shana'anu qaumin. Shana'anu shine fa'il na fi'ili mudari'i yajrimannakum, wato san san sam kada ƙiyayya da wasu mutane ta ɗauke ku. Sai ya faɗi me ya kawo ƙiyayyar: an saddukum anil masjidil haram, dan sun hana ku isa ɗakin Allah mai alhorma, an ta'atadu, ku ƙetare musu iyaka, ku ki musu adalci. Kamar yadda za mu zo mu ji can wata a can gaba, wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kada ƙiyayya da wasu mutane ta hana ku yi musu adalci. Ku yi musu adalci shine yafi kusa ga tsoron Allah. Wanda kuka yi kasayya ta neman aure, kila ma ka fara an amince da kai, ya zo nuna kuɗi ya kasa ka da ƙarfi, ya saba ma doka. To sai gashi Allah ya ɗaga ka, ka zama wani ofisa, sai gashi ya zo da ɗan fayil ɗin shi yana neman ka sa hannu, sai ka sa hannu sannan buƙaci tiya ga matar can gidan shi. Sai ka tuna da wannan aya, wala yajrimannakum shana'anu qaumin an saddukum 'anil masjidil haram an ta'tadu. Kada wannan ƙiyayya da ke tsakaninka da shi ta waccan matsala ta hana ka sa mishi hannu. Ba dai kai aka ɗora ba ka wakilci jama'a, yanzu haƙƙin shi ne a sa mishi hannu ko ba haƙƙin shi ba ne? Haƙƙin shi ne. Kai wakilin gwamnati ne, gwamnati kuma ta kowa ce, to dole ka sa mishi hannu. Ne Allah yake cewa kada ku yadda dan kuna da wata matsala da mutum, wani haƙƙin shi ya hito ta hannunka ka danne, ka ce kai ba za ka kama mishi ba, saboda wancan matsala taku daban, ta wannan aiki daban. Ka tsaya nan ka yi gaskiya da wanda kake so da wanda baka so, duk wanda haƙƙin shi ya biyo ta wurinka ba shi haƙƙin shi. Ko an yi hayaniyar zaɓe, ya ce bai son ka, bai yin ka, ya goyi bayan waninka, sai ka ci, shi da nashi suka faɗi, sai gashi an turo da wani abu a raba, kai ne mai rabawa, shi wancan ɗan adawa ne, ka ce to ban da shi, kuma abu ne na ƙasa. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu. Duk yadda ya zage ka can lokacin zaɓe, duk yadda ya kore maka mutane, tunda yanzu kai ka hau, to haƙƙin talakawa ba shi hadda shi. Kada wannan ƙiyayya ta hana ka yin adalci. Wannan abu ƙaramin abu ne? Wallahi babban abu ne. Ba abin da zai sa mutum ya yi adalci irin wannan wuri sai me? Sai addini, sai tsoron Allah. Tsoron Allah shine zai sa mutum ya mance da waccan ƙiyayya. Ko ga wanda yake cin mutuncin iyayenka, kuma ga haƙƙin shi ya biyo ta hannunka, to wallahi ba shi kayan shi, ba shi abin shi. Ce ai kai ka san sauran. Wani masinja ne sai ya ɗauki fayil ɗin mutum saboda suna da matsala sai ya ɓoye. To ba nan ake ramawa ba. In dai ba ka iya yafewa, ka nemi haƙƙinka a kotu. In abin kai kotu ne, in ma ka yafe kuma ka samu lada. Faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. To addinin musulunci shi ke sa ma'aikata su gyaru. Amma wani sa ga ya zo ya ce ai mu ni dan boko ne, wallahi ba su san halin dan boko ba, zan gwada musu cewa ni dan boko ne. Wasu ya makansa kirari, wai shi yana son ya ce mi dan boko wani irin mutum ne, mugu ne, maƙetaci ne, in ya so keta zai keta. Wai ita ce al'adar dan boko. Jama'a haka dan boko yake? Haka ya kamata ya kasance? To dan boko musulmi, bokon shi bai sa ya zalunci.
An fahimta ko? Ɗan kasuwa musulmi sanin shi da kasuwanci bai sa yi yaudara. Malami musulmi mai tsoron Allah sanin shi bai sa ya yi ma wanda bai sani ba ya fara cuce shi, ya faɗa mai hadisin da bai inganta ba don ya kawo kuɗi. Duk abin da ke tsakaninka da mutum, in har adalci ta zo, ka yi mashi adalci. Allah ya taimake mu da kiyayewa. Sai Allah ya ce wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, kuma ku taimaki junanku. Tafa'ulin ne, ka yi mani in yi maka, kuma kowa ya yi ma wani don Allah. Da duk wanda matsalar shi ta taso, ka taimake shi saboda Allah. Idan taka ta taso, ya taimake ka saboda Allah. In bai taimake ka ba, kada rashin taimakonsa gare ka ya hana ka taimakon shi lokacin da yake neman taimako. An fahimta ko? Wannan rama cuta macuci ibada ba haka bane, akwai gyara. Ya fi cuta ga macuci shine ibada. Sai macucin da idan aka yahe mishi zai ƙara cuta, to wannan shine ba za a yahe mishi ba. Amma mai ganganci da mutane, to lalle a tsaya ya biya diyarsu. Allah ya ce wa ta'awanu, ku taimaki juna, 'alal birri wat taqwa, akan da'a. Albir husnul khuluq, kyakkyawan ɗabi'a. Ku yi wa juna mu'amala da kyakkyawan ɗabi'a. Wa taqwa, da tsoron Allah. Ku sa tsoron Allah cikin aikin ku. Idan kai kana jami'in tsaro, ko kana dakaci, ko kana sarki, ko wani hakimi, ko kana jam, ko kansila, ko majalisa, ko shugaban me kake, ka yi mu'amala da mutane akan biyayya ga Allah, ma'ana kakka yi zunubi. Shine kishiyan albirru, al'ismu kenan. An fahimta ko? Kakka yadda ka shiga harkar zunubi wajen mu'amala da mutane, ka tawaye musu haƙoƙinsu, ka yi musu yaudara, ka cuce su, ko a da cuce su, kakka yadda ka yi haka nan. Ba da haka Allah ya mu'amala bil birri ya ce wattaqwa, da tsoron Allah. Tsoron Allah ya zo ya tare ka, ya hana ka cutar da kowa. Allah ya taimake haka. Sai ya kawo kishiyoyinsu, wala ta'awanu, kada ku taimaki juna, kada ku yi mu'amala da juna, alal ismi, akan zunubi, wal udwan, da ƙetare iyaka. Al ismu shine kishiyan mi? Albir. Al udwan shine kishiyan mi? At taqwa. Wa ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ithmi wal udwan. Sai ƙara ya ce wattaqullah, ku ji tsoron Allah. Shine ku kiyaye dokokin da yake gaya muku na wajen haƙƙin Allah, haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, haƙƙin bayin Allah na sama da kai da na ƙasa da kai, da masoyinka da maƙiyinka, ka ji tsoron Allah wajen mu'amala shi. Sai ce inna Allah shadidul iqab, lalle Allah mai tsananin azaba ne. Sai ya rufe da wannan sifa, shi Allah mai tsananin azaba ne kuma gafurur rahim. To din kan a sa siffar azaba ne saboda an ba da doka ko an kuma yi gargaɗi. To don haka ka sani in baka cika ba, in baka bi ba, to akwai abin da za a yi maka. Menene? Shiddatul iqab, mummuna azaba mai tsanani. Allah yana da azaba. Yace i'lamu anna Allah ghafurur rahim wa anna Allah shadidul iqab wa anna Allah ghafurur rahim. Can gaba aya tana zuwa. Ku sani Allah mai tsananin azaba ne kuma shi mai tsananin mai yawan gafara ne. Yana azaba ga wanda ya cancanta a yi mishi azaba, yana gafara ga wanda ya cancanta a yi masa gafara. Allah ka gafarta mana. Na'am, sai Allah ya ce mu.
حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا
Wa ta'ala ya ce bayanin abubuwan da ya domin dama ita wannan sura tana bayyana abubuwan halas da haram. Allah ya ce hurrimat alaikumul maita, haramta muku mushe. Almaita shine abin da ya mutu hafa anfi, abin da ya mutu ba a yanka ba, to wannan shine mushe. Kuma Allah ya haramta shi saboda shi akwai hadari. Ko ce dabba a halatta ta, to idan kafin ta zama halas akwai jinin da ke cikin jikinta, sai an fitar da shi. Idan jinin nan ya fita, shi wanda idan aka yanka ya fita, to shi kenan sai naman ta ya tsarke ya tsata. To matuƙar yana cikin ta ta mutu ba bai fita ba, to zai shiga cikin naman gaba ɗaya ya ɓata naman, ya shafa mishi ƙazanta, domin shi jinin najasa ne, shi ko naman mai tsafta ne. To idan aka cire shi sai tsaftan naman ta tabbata. Idan ya mutu yana ciki, shikenan sai ya garwaye da nama, sai ya zama khabis, mummunan nama. Yana iya haddasa rashin lafiya, yana iya haddasa matsaloli ga jikin ɗan adam. Dama Allah ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu alaihim al-khaba'is. Ya zo da Qur'ani yana halatta wa mutane abubuwa masu kyau, masu ƙara lafiyar jiki, masu tsare lafiyar jiki, yana kuma haramta musu abin da yake mummuna ne, wanda yake ko ga ɗabi'a a ganshi mummuna, ko ga lafiyar jiki ya zama mummuna. To don haka kafirai na duniya da yawa suka she sun gwada sun ga tabbas haka abin yake. Irin ƙasashen Faransa da Ingila da sauran Amerika da sauransu, da yake can kafirci, kafirai sun fi yawa. To na dabbobin da ake yankawa akwai yanka na musulunci, akwai wanda ba na musulunci ba. To sai aka yi wuraren da ke sai da nama na yankan musulunci, aka ware da inda ake yankan da ba na musulunci ba. To da suka auna suka gwada, sai suka gano cewa masu cin yanka wancan sun fi lafiya bisa ga wanda ke cin yanka irin wanda ba na hanyar musulunci ba. Da kasuwancin masu yanka na musulunci sai ta baka wayan suka yi ta kwantai, duniya kwantai, lahira kuma kwantai kenan. Allah ya yi gaskiya. Don haka duk abin da Allah ya haramta, ko dai ya zama gaba ɗayansa mugun abu ne, ko kuma ya zama mafi yawan shi mugun abu ne. Amma duk shi ko duk abin da Allah ya halatta a ci, ko dai gaba ɗayansa alheri ne, ko kuma mafi yawansa alheri ne, sai ya zama abin da ya karanci sai a kau da kai a kan shi. Saboda haka mushe yana daga cikin haɗarinsa. Waddama, da jini, anan sai fa jini kawai, amma can cikin Suratul An'am sai ce audaman masfuhan, ko jini wanda aka fasa dabba ya fito. Wannan da aka yanka dabba ya fito shine ake nufi da addamu nan. Nan an yi idlaqi, can aka yi taqayid. Shi ko al-mutlaq yuhmalu al-muqayyad ala al-mutlaq. Idan nassi ya zo ya yi idlaqi bai kayyade ba, sai wani nassi ya zo ya kayyade, to wancan shi zai aiki akan wannan. Saboda haka jinin nan inda ba da wancan aya ba, sai a ce eh kowane jini ya shiga, sai a ce wannan ma'arifa ta'ariful jinsi ne. Amma waccan ta keɓance jinin, ba kowane jini ne haramun ba, sai wanda aka fasa dabba ya fito. Shi yasa kahin dabba halatta ko ta farauta ce, sai an harbe ta da abin ke huda ta jini ya fita, kamar bindiga har irin na kada ke shiga, ko kuma mashi da ko kibiya wanda aka halba zai yi mi, zai huda jini ya fita, wannan jinin da ake son ya fita. To saboda haka Allah ya ce wannan haramun ne, wanda ila har yanzu ko kuma an gane an bari, akwai wanda ke tattara jinin nan da ake yanka dabba a kwata, sai su tattara su je su tafasa shi, su kuma ƙarshe su soya, suna kiran shi me an tawiya, wai a ce daɗi gare shi. Subhanallah, haramun haramun haram. Zamanin sahabbai, zamanin jahiliya ake cin shi kafin musulunci ya zo. Da musulunci ya zo da wannan aya da ire-irensu, ya haramta cin shi. Akwai wani cikin Mutanen jahiliya bayan musulunci ya zo da shi gaban sahabbai yana ci, sai ka ce kash kash kash. Ga wani sahabi ya ce ina kai ba karanta Qur'ani ba, hurrimat alaikumul maitatu waddamu, har zuwa ƙarshen aya kawo mashi. Saboda haka jini wanda aka fasa dabba ya fito haramun ne. To menene bambancin wannan jinin da wani jini wanda ba shi ba? Idan aka yanka dabba jini ya gama zuba, idan aka je aka yi fiɗanta, ana cimma jini ko ba a cimma shi? Cikin kashi akwai jini ko babu? Kila ma yana ƙara ma miya armashi ko ba haka ba? Shine za a hada da sauran abubuwa na sanadarai da ke cikin nama da kashi har miya ta ƙara armashi. Shine rirrikiɗe ya zama armashin. To shine ake bambantawa da wannan taƙayidi da waccan aya ta yi, daman masfuhan, jini wanda aka fasa dabba ya fito, ba jinin da aka ci a wajen fiɗa ba, wannan shi halas ne. An fahimta ko? Saboda haka waddama da jini wanda aka fasa dabba ya fito, wa lahmul khinzir, da naman alhanzir. To alkhinzir ɗin nan kashi uku ne: akwai na daji, akwai na gari, akwai na ruwa. To shi Allah ya idlaki ya ce lahmul khinzir, da naman alhanzir. Menene alkhinzir? Alade. Shine alade. Allah ya haramta cin naman alade. To na tudu ko na ruwa ko duka ko na daji, dukkan su haramun ne, sai na ruwa kawai don an samu na nassi da ya cire shi. Uhilla lakum saydul bahri wa da'amuhu mata'an lakum wa lis-sayyara. Aya tana can zuwa cikin wannan sura. Allah ce an halatta muku abin farauta na tudu da abin da yake abincinsa, ma'ana abin da ya taso kan ruwa, kifin da ya mutu ya taso shine da'amuhu. An fahimta ko? An halatta muku abin farauta na ruwa kai, saydul bahar. An halatta muku abin farauta na ruwa, na kogi, wa da'amuhu, da wanda ya mutu a ciki ya taso na abin ruwan. Sai ya ce mi? Walis sayyara ko? Kuma haka nan matafiya. To saboda haka wato shi alkhanzir din, mata'an lakum, yawa abin jin daɗi ga daɗi gare ku, walis sayyara da matafiya, kuma zauna gida da matafiya duk abin jin daɗi ne gare ku. To alkhanzir ɗin nan ga mai kuma batun lokaci ya zo. To insha Allah za mu kwana nan mu aje batun alkhanzir sai wani sati in Allah ya kai mu, saboda akwai wani dabba a daji wanda yake da rikitarwa, shin shine alkhanzir daji ko shi ne wanda ake ce magyado? Don haka a ƙara bincike a zo da ƙarin bayani. Ka haifar kan tambaya, wani ya kira ɗazu yake min magana cewa satin da ya wuce akwai ɗaya daga malamanmu da ya karatu a nan ya yi maganan walima, ya yanke hukunci a kanta. To kuma ko shi ne ya faɗa ko wani faɗa, an ce ina zo zan ƙara bayani ko zan yi magana, wai kuma ya gana zo ban ce komai ba, to ba zan ce komai ba ɗin, don ba bai kamata idan akwai wata matsala wadda ke da saɓani ko kuma wadda take ba akan haka mutane suke fahimtar ta ba, wani daga cikinmu ya zo ya ware shi kaɗai ya yanke ma abin hukunci ba. Wannan kuskure ne. Kuma wanda ya haka ɗin shi ma na zauna da shi na nuna mishi ba haka muke yi ba. Wannan majalisin shekaran mu nawa yanzu? Ai kaga ba ya ba da ansa da sauri. To Allah ya taimake mu tunda muka buɗe wannan majalisi, tunda muka fara fahimtar bincike ta hanyar malamanmu da suka koyar da mu, irin Sheikh Ja'far, Allah ya gafarta mashi. Duk wata matsala mai saɓani ya muke mata? Zaunawa muke yi mu tattauna, kowa ya kawo dalilinsa. Idan muka gama muka tace, sai mu hito mutane da abin da muka yi ittifaki akan shi. Kuma insha Allah haka za mu ci gaba. Don haka idan mutum ya fahimci wata matsala, to ya yi haƙuri ya kawo ta ga majalisar malamai a tattauna, a fidda matsaya sai a faɗa. Ina iya tuna wata matsala guda da muka yi, wannan matsalan zakka, hatsin muna da zakka ko ba su da. Tun kafin fatawa Malam Bello ya fita hito, wallahi kafin ya yi fatawarsa mu mun tattauna akan wannan matsalan a nan Kwanta Gora. Mu muna karatun Bulugul Maram, kai ga wannan hadisin, muka bincika, muka bincika, muka ga zahiri abin da yake nunawa irin abin da shi Malam Bello ya faɗa ne kafin ya faɗa fa, muka ga shine zahirin nassin. To kuma ga yadda mutane suke, sun saba ana hidda zakka ga wannan abubuwa, kuma ana hidda zakka ga kuɗaɗenmu da na duniya. To yanzu mu za mu ware mu saba wa malaman duniya mu nan Kwantagora? Abin bai dace ba. Saboda haka sai muka je muka yi ta mitin, muka yi ta mitin, muka zauna, mu zauna sai mun gama tattaunawa ba mu samu mahita ba. Ga jin ba yayi abun hukunci ya ce kaza ne. A'a, muna neman mu gano yaya me ya raje, menene marin jayi akan wani abu. Tsakani da Allah haka muka yi. A ƙarshe ko kusan ƙarshe ba mu gano menene ya fi inganci ba. Sai muka zo a majalisi lokacin angon gwari ne, muka nemi taimako. Mutane suka ba da kuɗi, lokaci za mu je Kano mu cin manyan malamanmu akan wannan matsala, mu yi tambaya. In muka gano abin da ya fi rinjaye da dalili sai zo mu wuce. Hadisin na Abu Lugul Maram ba mu wuce ba sai da muka kai ga matsaya. To sai muka ce to a dawo rana kaza a sake haɗuwa a can Hayatul Islam mu ƙara tattaunawa. Daga wannan zama in ba mu gano mafita ba to sai tafiya Kano. Wannan zaman da muka zo Hayatul Islam sai Allah ya kawo mana mafita, muka gano mafita ga wannan ma'ana. Kuɗin nan da muka nemi taimako sai muka sai Mudawwanatul Kubra, littafin Mudawwana, babban littafin fatawa na Malikiya. Wannan littafin yana cikin littafan da muka sayi a majalisin nan, da kuɗin nan da muka yi niyyar tafiyar da muka saye shi. Amma Allah ya jarabce mu, Allah dai ya kiyaye, yana cikin wannan matsalar da ta shafi littattafai na gidana, dan littattafan duka suna hannuna. Muna fatan Allah shi mai muna da alkhairi. To wannan hanyar ita tafi alheri gaba tafiya ita koko ba haka? Ita tafi muna alheri. Shi yasa fatawan mu gaba ɗaya Kwantagora da wuya ka ji wani malami cikin mu ya je ya yi fatawa wani ya je ya mishi raddi. Ban taɓa jin haka ba sai yanzu. Kuma kada Allah ya sake nuna mana ita har ƙarshen rayuwarmu. To haka nan su ma waɗanda na sun fara raddi akan matsalan, su ma gaskiya ba ji daɗin abin da suka yi ba. Ya kamata kada a zan ɗai, ko ba haka ba? Ya kamata idan an ga wani yayi abin da ba dai sai a yi mi, sai a dawo da shi hanya. Ko da shi ya fi ƙarfin hujja, ba na yanke hukunci ne ga matsalan ba, ban ce ga wanda ya fi ƙarfin hujja ba, a'a, ko da kai ka fi ƙarfin hujja, to in dai abin ya saba ma yadda mutane suka fahimta, ka yi haƙuri ka nemi 'yan uwa ka ba su uzuri, a zauna a tattauna a gano matsaya sai a yi. To don Allah kowa ya haƙuri a yi shiru akan wannan matsala, insha Allah malamanmu za su zauna su fito mana da sakamako. Muna fata kuma Allah ya sa ya ɗora mu akan abin da yake shine mafi alkhairi. Yaya za a yi zaman, yaushe za a yi zaman, abin ya shahi su malaman ne za su zauna su yi tsari insha Allah. Barakallahu li wa lakum. Wancan satin kuma da na zo na ce akwai wani littafi da na gani mai kyau, Nuru Sunna wa Zulumatul Bid'a. To littafin kuma yana nan ya iso, yana zaton kila za a gan shi, yana nan waje yau, wato shikenan. Allah ya sa mu dace. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.